Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na musamman na kamfanin Diabetics Herbal Medical Center. Ma'ana santa ta ƙwararru masana masu zurfin ilimi da gogewa da bincike a kan abin da ya shafi magunguna wanda aka samo iliminsu ta hanyar bincike na scientists na duniya, wanda ya shafi bishiyoyi, tsirrai, ganyayyaki, sauyu na cikin ƙasan teku da tsibiri da saman ruwa da kuma abin da ya shafi hatta gonakinmu na iyaye da kakanni. Ita wannan santa, santa ce wadda take ba da gudunmawa akan matsaloli na cututtuka iri daban-daban waɗanda suke addabar al'ummar mutanen duniya gaba ɗaya. Amma kafin komai, 'yan uwana maza da mata masu bibiyar wannan shiri namu na Diabetics Herbal Medical Center, shin ko ka san wace ce Diabetics Herbal Medical Center? To masu kallonmu, ina tunatar da ku cewar Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda take da ƙwararru a kowane ɓangare na abin da ya shafi ƙwarewa da gogewa da zurfin ilimi da bincike akan abin da ya shafi wato kiwon lafiya na ɗan adam, maza da mata, manya da yara. Sannan kuma santa ce wadda ta tanaji ƙwararru masana masu zurfin ilimi wajen bincike akan bishiyoyi, tsirrai, ganyayyaki, sauyu waɗanda suke a ƙasan teku da waɗanda ke cikin saman ruwa da waɗanda suke kan tsibirai da bishiyoyi waɗanda ke dazuka da na gonaki da waɗanda ake shukawa a bayan gida da cikin gida. Wannan santa ta faɗaɗa iliminta da bincikenta akan dukkan wani abu wanda ɗan adam zai iya ci da sunan ɗan itace, misali mangwaro, lemu, gwanda, kashu, duk wani ɗan icce wanda ɗan adam zai ci ya ba shi gudunmawa ta ɓangaren kiwon lafiyarsa. Wannan santa ta tanaji ƙwararru waɗanda suka yi bincike akan shi wannan abu da zai ci ko ya sha, menene alfanun shi a jikin ɗan adam, yana da aibu ko baya da aibu. Wannan yana ɗaya daga cikin gogewa da ƙwarewa da shahara wanda Diabetics ta yi a ɓangarenta. Wannan shine dalilin da ya sa hukumar kula da ingancin abinci da magunguna da duk wani abu da ɗan adam zai ci ko ya sha ko ya shaƙa ko ya shafa ta ga cancantar bayar da laisin ɗaya bayan ɗaya har guda huɗu, wanda 'yan uwana masu kallo za su ga waɗannan laisin a screen na talabijin ɗinsu, wanda wa'innan license laisin ne wanda Federal Ministry of Health ta Najeriya ta bayar a hukumance na bayar da izinin kafa kamfanin sarrafa wa'innan magunguna da rarraba su a faɗin jihohi 36 hamma da ƙasashen duniya gaba ɗaya idan buƙatar hakan ta kama. Wannan yasa hukumar NAFDAC ta ga dacewa da cancanta da bayar da license ga sunan masu taken Mogogima Herbal Medicine 1, 2, 3, 4 a jere.
Sannan kuma wannan ne ya sa wannan santa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen saman ma al'umma maza da mata magunguna ingantattu waɗanda suke ba da gudunmawa ta kowane ɓangare, ta kowane sashe na abin da ya shafi lalurori masu addaba da damu da fitinar al'ummar maza da mata da ƙananan yara, sannan kuma da farashi mai sauƙi. Sannan kuma Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da al'ummar duniya cewar daga wannan rana kuma a daidai wannan lokaci ta yi tanajin abin da ake cewa discount a turance, ko kuma a ce ragi a matakai guda uku. Matakin farko, Diabetics Herbal Medical Center ta ba da ragi na kashi 20% ga duk wanda zai registration domin yi ma'amala da ita, wanda duk wanda ke ma'amala da Diabetics Herbal Medical Center ya san cewa akwai registration da ake yi kafin a buɗe ma file, kafin ka samu ganawa da likita idan ka halarci santar, ko kuma kana wata ƙasa, ko kana wata jiha, ko kana wata nahiya. To wannan registration da ake yi yana da ƙayyadajjen farashi da ake biya. To Diabetics Herbal Medical Center ta yi ragi na dindindin wanda ba za a ƙara ba na kashi 20% na wannan registration da ake yi. Bayan wannan, Diabetics Herbal Medical Center, duk wanda ke ma'amala da ita ya san cewar tana da tsari na bayar da magunguna, kuma tsari ne wanda kai mara lafiya ba ka da hurumin ka ce a yi ko a canza sai yadda aka yi da kai. Yana cikin ƙa'idojinmu, domin ita wannan santa, santa ce wadda take bayar da magungunanta da garanti akan kowace irin lalura, duk girmanta, duk tsananinta, duk nacinta, duk daɗewarta, duk irin yadda take sa ma mai ita tsoro da fargaba. To in Allah ya so ya yarda, idan Allah subhanahu ta'ala ya kawo ka Diabetics Herbal Medical Center, to wannan fargaba ta ƙare, sai aminci, sai farin ciki, sai godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Don haka magungunan nan da Diabetics Herbal Medical Center take samar wa duniya an kasa su gida uku. Na farko, akwai ragi na kashi 10% ga waɗanda suke siyan ɗaiɗai. Sannan kuma akwai ragi na kashi 20% ga waɗanda suke bin dokokin siyan magani na gaba ɗaya. Sai kuma akwai ragi na kashi 40 ga waɗanda suke son su zama wakilanmu a ƙasashe maƙauta da kuma ita kanta ƙasa Najeriya. Su ma akwai tsari na musamman da aka yi musu wanda za a ba su ragi na kashi 40%. Wannan tsari na rage-rage tun daga kashi 10% da kashi 20% da kashi 40%, tsari ne wanda na dindindin ne, ba za a canza shi ba. Wannan kenan.